To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yaɗa shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma ana iya bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kan manhajojinmu na yanar gizo da suka hada da Facebook, Twitter har ma da Instagram. Haka kuma za ku iya bibiyan mu kai tsaye akan manhajar YouTube don ku ga shirye-shiryenmu a duk inda kuke a faɗin duniya. To a wannan shiri na Tattaunawa, shi ne da kan gayyato masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma da malaman addini da sarakuna da makamantansu, idan muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban waɗanda suke ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na kan jagoranta. To a yau rana ce ta Alhamis, wato 21 ga watan Satumba na miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2023, wacce kuma ta dace da 5 ga watan Rabiul Awwal na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan kwanakin farko na wato 100 na farko na shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya shafi akan a karagar mulki, har ma za mu ce da ɗori kenan a yanzu. An samu wato abubuwa da yawa da suka faru, wanda a daidai wannan lokaci ma shi shugaba Tinubu yana halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 a birnin New York a ƙasar Amurka, inda kuma a daidai wannan lokaci na kwanaki 100 ɗin ma ya samu nasara a kotu, wato inda ya yi nasara akan manya abokan adawarsa, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma a ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, wanda duka suka shigar suna kalubalantarsa a gaban kotu. Za mu yi duba akan waɗannan kwanaki 100 mu ga irin sauye-sauye da aka samu ko akasin haka. Amma kafin in gabatar muku da bakuwar tamu ta yau, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a daidai yanzu wannan gaba zan gabatar muku da bakuwar kamar yadda na alkawarta tun kafin mu tafi wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yau mun karɓi bakuncin matashiyar 'yar siyasa kuma wacce ta yi takarar 'yar majalisa ta tarayya daga jihar Adamawa, wato Honorable Maishat Ribadu, wanda kuma ita ce za mu duba wannan kwanaki 100 na shugaba Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyarsu ta APC mai mulki. To Honorable Ribadu, barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai, Haji Umar.
Dama ke ba bakuwa ba ce, kin taɓa shigowa ina jin kwanakin baya a lokacin da ake takarar neman shugabancin majalisa ta 10. To duk da dai yanzu majalisar ta daidaita, an kasa ku dai a wancan abin da kuka nema, amma dai na tabbata yanzu kun bi.
An bi, tun da dama alheri muka roƙa.
To kuma Allah ya yi hukunci a ciki. To yanzu mu kalli waɗannan kwanaki 100 na farko da shi shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi a kan wato karagar mulki, ko kuma mu ce a ofis, wanda ko da yake 'yan Najeriya da dama suna ta kokawa bisa ga halin da ake ciki a yanzu, yayin da wasu kuma suke ganin cewa a'a, akwai wato shirye-shirye masu kyau da ake yi don a shawo kan matsalolin da suka shafi tattalin arziki a Najeriya. Ke ta ɓangaren ki, kwalliya ko tana biyan kuɗin sabulu a waɗannan kwanaki 100 da aka fara?
A gaskiya a gwamnatance, a dai rayuwa ta ƙasa, ba rayuwar ɗan adam ba, kwanaki 100 sun yi kaɗan a ce su za su tantance inganci ko nagartar gwamnati da aka kafa sabuwa.
Gaskiya ne.
To amma
Tunda za a yi kwanaki wajen 2,500.
Ka gani. To amma duk da haka ba abin da za mu ce ma Ubangiji sai godiya. Kuma shi mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, dole mu ba shi lambar yabo a bisa ƙoƙari da ya yi na jajircewa ya ƙirƙiro waɗanda za su mashi aiki ko su taya shi wannan tafiye. Ka gani? A cikin waɗannan kwanakin sai da ya ƙirƙiro manya-manyan ministoci haziƙai, dattawa tare da matasa da mata, wanda kowanne kuma an sa shi bisa ƙa'ida a ɓangaren da zai iya yin wani abu wanda zai kawo canji a ƙasai. So kaga wanda ya yi wannan abun a cikin 'yan kwanakin nan, to insha Allah muna sa rai kuma sauran naɗe-naɗe da appointment ɗin da za a yi a kwanaki kaɗan da za su biyo baya, su ma duk za a gama a wuce wurin insha Allahu. To in ma ai ka duba a gwamnatin baya da ta wuce ta Baba Buhari, sai da ya wata 6 ministoci ma kansu bai gama bada ba.
To amma ana ganin a daɗin babu wata doka da ta iyakance daga lokaci kaza, amma shi wannan
Ai magana ba ta doka ba ce ko saboda an iyakance ko ba a iyakance ba, magana ce ta zafin nama da himma ta nuna ƙwazo da son yin aikin. Ko an iyakance maka ma kana iya yi ƙasa da wannan lokacin. Kuma still kana iya yi ma sama, kai ke da mulkin nan, kai ke da ikon nan da izan nan, duk abin da ka zartar dole haka za a yi. To amma kaga a ƙoƙarinsa a cikin wa'annan wata ukun da ya hau, har ya yi ministoci, ya yi advisors, yana da SA, har ya taɓo wasu board members, ya taɓo ciyamomi, ya yi chief of services, ya dai yi abubuwa da yawa a cikin wa'annan kwanakin. Kuma alhamdulillah appointment ɗin da ya ba da ya taɓo ɓangarori da yawa su ma da ya kamata a ce duk an sa a cikin tafiye. So insha Allahu muna kyautata nan da ba da daɗewa ba za a ƙarasa sauran kuma a fara ayyuka bisa yadda ya kamata, duk da ma dai cewa su ayyukan ma ba za su yiwu ba sai da kuɗi. To kuma kuɗin yanzu haka babu su, shi ma kanshi a make yake, yana can duniya yana neman yadda za a yi ya samo kuɗin sai ya dawo a aiki. Mu dai muna bin shi da addu'a da fatan alheri, Allah ba shi sa'a a zo a ci gaba da wannan tafiya insha Allah. Kowa ya yi haƙuri, a ci gaba da addu'a da fatan alheri, a bai yawan
Suka da
Suka da su waye, addu'a kawai ake buƙata. To insha Allah komai zai zo ya tafi daidai.
To amma a waɗannan mukamai da kike magana, wasu na kokawa akan cewa kamar yana fifita 'yan kabilarsa ta Yarbawa. Duk wani babban waje sai a ji cewa Bayarbe ne. Kuna da damuwa ku akan wannan, ko dai gani kuke kawai tunda aikin ƙasa ake duka ɗaya ne?
Shi dama ita rayuwa da kake gani, duk iyawarka, duk gogewarka, kuma duk gwaninta da adalcinka da abin da kake ganin za ka iya yi, wanda kake ganin shine yake bisa daidai ko tsari, sai an samu wani wanda zai kushe ya ce hakan da kai ba daidai ba ne. Amma in ba haka ba, ɗan adam da yawan son suka da zarge-zarge, to menene a abin da ya yi?
A'a, bari to ki ji abubuwan da ya yi. Watakila in ke baki la'akari ba, 'yan Najeriya sun kalli.
Ai ina kai ka.
Ministan kuɗi.
Ina kai ka, duk zaka ji.
Custom, eh, to mu
Ina kai ka. Saboda an ce shi Bayarabe ya samu dama, ya samu mulki.
Yana ta zuba
Yana ta zuba Yarabawa. To.
Ke baki yadda an zuba Yarbawan?
A'a, yo an zuba, niyya ma ƙara.
A
Ya ƙara, ai dama ce ta bashi hakan.
To.
Da ni da kai da duk wani wanda yake ganin ba a daidai ba, sai kai ma kai addu'a Allah ya kawo naka. Kai ma in shi ma yana da zuciyar mai kyau irin ta shugaba, shi ma ya sa.
shi ma ya
Ai in dai har duk wani shugaba da zai zo ko wani naka da zai zo ya samu dama, ya ɗauko na makusantan shi da 'yan gidan shi da wasu 'yan yare ko ƙabila ko 'yan area shi, a yi ta sawa. Ai wannan ya nuna akwai adalci, akwai kuma son tabbatar da adalcin da nagarta. To Bayarabe ne shi, rayuwar da ya taso duka cikin Yarabawan ya taso. Duk mutanen shi da al'ummar da ya sani duk su ne, da su aka yi tashi faɗin nan, da su aka yi wahalan nan, da su aka yi ta tahowa, aka yi ta tahowa har aka iso yanzu. Kawai dan kai.
Amma fa inda ya samu ƙuri'un kuma a ƙasashen
Ina dai kai ka. Ai haka ya bar mu, an ma bai bar mu hakan ba, kuma ya sanyo namu. Kuma in ka duba gwamnatin da ta gabata, ita ma haka ta yi. Su ma da suka samu daman nasu duk aka samu ɗin ne, duk muka yi tashar holiyan mu.
Yanzu su ma damar su ce a bar su.
Kuma yanzu damar su ce a bar su, kuma sai a ci gaba da addu'a. Dama ita damar juya, shi yasa damar ma juyawa take, ba ta tabbata.
Eh, haka ne ƙwarai, kamar ma.
To so kuke zama inuwa giginya? Tunda
A'a, ba inuwa giginya ba, tunda ƙasa za a yi wa aiki. Ai zargin ma da ake ba Ba ma wai Yarbawan ba, yaransa daga kwamishinoninsa sai waɗanda suka yi masa aiki, sai wanda suka yi.
aka ji. Yanzu ni a ce in samu dama, to dole ne da yara da makwabta da 'yan gida da 'yan garinmu da 'yan yaranmu da 'yan constituency ɗina, zone ɗina, state ɗina, area ta, duk kowa insha Allah sai ya samu.
Duk zaki zuba su. Ta ke yar majalisa kike nema, dama abin da kika je ki wakilce su, amma wannan ƙasa yake wakilta gaba.
Ai ƙasar da yake wakilta duk kuma ko ina ya ɗauko ya ba su dama. Su da su ma yanzu waɗanda ya ba daman a ce za su zage su yi irin yadda ya yi.
Su ma su ba
Su ma su ba nasu da 'yan ƙasansu da 'yan gidansu da makwabta da dangi da waye-waye da abokai, za a samu sauƙi, kuma za a ci gaba da samun sauƙi, kuma layi zai iso kanka, ya iso kan shi, iso kaina.
To dama kuma ana zargin 'yan arewa da rashin jawo nasu a jiki idan suka samu dama.
Ai wannan ba wai duk da akwai dattawan nagartattun masu adalcin, amma kuma gaskiya gaskiya akwai wasunmu daga cikin manyan in suka samu damai, tunda su sun samu da su da iyalansu.
samu muƙami shikenan.
Iyalan ma fa kaka ce ko za ka ɗauko na nesa, yan kusa kusa, wallahi wani makwabcin shi ma bai da ruwan sha.
Inna lillahi.
Kai, wani mai gadin shi ma wallahi ya fama yake, suna ne kawai yana mai gadin wane wane, amma ko abincin da zai ci ba ma a iya bashi abinci a gidan so uku a rana.
Ana samun haka
To kai, ni akwai wanda ma na ji ya samu dama. Abinda ma ya kawo magana, akwai wani kamar ɗan gidana kuma ƙanina haka. To yana aiki haka a ƙarƙashin wani kamfani, Duka duka kuɗin da yake samu ko 18,000 ne ko nawa ne.
A wata?
A wata. To sai ya zo ya shiga harkar siyasa, ya fada yana bin wani mai gidan shi.
Wai. Eh. Na'am.
To da yana bin mai gidan shi, yana bin mai gidan shi, sai maman shi sai ta zo wurina, tunda ina nan kamar ni ce uwar ɗakin shi haka kuma yaye shi.
Mm. Eh, na'am. Na'am.
Sai take cewa ita gaskiya in ma wani magana, ba ta son harkar da yake bi na siyasan nan, ya riƙe aikin shin nan.
Mm.
In ya riƙe zai iya, Allah da ya taimake shi, ko ya wannan ɗin da ya raina dai yana samu.
Mm. Ya fi eh.
Amma in ya sakaci aka kore shi ko ya bar wannan aikin, ita ma wannan 18 ɗin da ya raina ba zai ganta ba in ƙarshen wata ta yi.
Mm. Eh. Mm.
To da ta gaya min, na ce insha Allah zan mashi magana.
Mm.
Sai ya zo, sai na gaya mashi magana, na kawo mashi misalai da abubuwa, na nuna mashi su wa'annan ma da ake bi, yawanci wani ma za ka yi ta bin mutum ne, kai ta bi dai, amma ba lallai ma ka kai ga abin da kake so ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan shi kan shi rabo da kake gani ba ma lallai yana ga abin da kake so din ba.
Mm.
Rabon kana wahalar ta wani wurin, sai ka ga rabon ta wani wurin zai fito.
Kuma ta wancan wani wajen ya Gaskiya ne.
Nace don haka tunda mahaifiyar shi ta nuna ba ta so, ni dai na nuna mata ba za ka ba aikinka ba.
Mm.
Amma kuma in kana son siyasa kar ta hana ka, tunda aiki ne da kake yi ba na gwamnati ba, ba wanda zai hana ka yin siyasa ba.
Mm.
Ka mai da hankalinka ga aiki, in ka samu lokaci, tunda duk yawanci biye biye ne dai, ka gama aikin ka sai ka je ka bi shi kuma wanda za ka bi.
Wanda za ka bi. Mm.
Amma dai ka riƙe aikinka, kar kai sakacin da za a sallame ka.
Na'am.
Aka zo aka gama wannan ƙura, tun fa wancan ba wannan gwamnatin ba.
Eh, na'am.
Aka gama wannan ƙura, mai gidansu ya ci nasara ya tafi. Aka zo nan a majalisa aka aji ya dawo, kasan za su ta samun appointment FRS ne, Federal Polytechnic ne, ina ina dai haka dai.
To. Mm, haka ne. Mm. Mm. Mm.
To wani lokaci sai a zo da appointment 5, 10, 10, a babbayar, sai ka ga an ɗauko wa'inda ma
Eh, shi dai shiru.
eh, an ɗauko shi dama ba ta shi ake ba ai.
Mm. Eh.
Shi ɗan ƙarami ne ma a cikinsu, kuma duka ma secondary school certificate ma ake da shi.
Eh. To. Ya lallai.
Akwai wa'inda dama tun daɗe suna bin wancan ɗin, tunda shi wancan ɗin ya ma yi reps, ya yi wasu abubuwa, sannan ya zo kuma ya nemi wannan mukamin da suka bi shi.
Eh, duk su ma ba ma bi ta kansa ba. Eh. Mm.
To shikenan, sai ya zo yake ce min, "Sister, ai baki sani ba." Na ce, ya aka? Ya ce, wallahi maganan ki da na mama na gaskiya ne.
Mm. Allah sarki.
Ya ce na ga abin da ya ban tsoro yau. Na ce, me ya faru? Ya ce kin ji kin ji fa mai gidanmu ya samo appointment, sai aka zo aka zauna da shi da irin masu bashi shawara, ana to suwa za a ba, wa za a ba.
Mm. Mm. Mm.
To ni na manta kukun shi ne ko direban shi ne, cikin dai biyu, ko kuku ko direba, ɗayan degree holder ne.
Mm. Mm.
To kuma sun daɗe, ba daɗewa irin ta wasa da kake tuna, daɗewa tun ma bai fara surraf su waye waye ba.
Tare da shi. Eh. Mm. Mm. Mm.
Sai aka ce ya kamata a bashi shi ma a sallame shi.
To.
Sai ya ce tab, ai shi ba bashin ba, ya za a yi in ya bashi kuma wa zai tuka shi ne ko wa zai mashi abinci?
A'a. Ba zai nemi wani direba ba.
Ka ji ba, shi kenan mutum ya tabbata a ƙasan ka yana bauta, ba za ka yanta shi ba.
Ba zai. Eh, ana samun ana samun irin wannan su.
Tsakani da Allah adalci ne wannan? Wallahi ko mai gadi ne ya daɗe da ka, ya kamata dai ɗan gida nan dai na daidai mai gadi za ka iya bashi, ka bashi wani jari ko sana'a, especially in ƙarfin shi ya shekaru sun ja, ya kusa karewa, sai ka yanta shi, shi ma ya je ya zauna.
Mm. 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 Ya kusa ƙarewa, eh.
To bare kuma saurayi matashi, kuma da digiri da karatun shi.
Gaskiya ne. Shi yasa ake ake magana cewa rashin tsaro ya ƙi ƙarewa a
To ya za a yi kare? To ya za a ga laifin wanda ya zo friends and family da waye waye?
Mm.
Wallahi ai duk wanda zai ma yi friends and family, kai ma kana da tabbacin cewa wata rana tebur zai juyo, za ka samu layi zai zo gunka.
Layi zai zo.
To amma kowa ya samu shi kenan ya manta kowa, ai ba a rayuwa.
To Honorable Marshal, mu kalli waɗannan ministoci da kike magana. Sun shiga ofisoshinsu sun fara aiki, duk da dai akwai ministoci uku da aka jingine su ba a tantance su ba, amma akwai ƙarin ministoci biyun ma da aka yi kafin mu zo kan waɗannan biyar kenan. Waɗannan ministoci 30 da 40 ma kai za mu ce da biyar sun shiga ofis sun fara aiki.
Na.
Shin me ya bambanta waɗannan ministoci da na tsohuwar gwamnati da ta wuce ta Muhammadu Buhari?
To sosai akwai bambanci.
To me bambanci?
Bambancin kuwa shine shi Baba Buhari da ya zo ba da ministoci, ko in ce appointment ɗin ma in general,
Mm, mm,
yawanci 'yan siyasa ne ya ba, waɗanda suka taya shi
mm,
Aikin neman yaƙin neman zaɓe wurin tabbatar da nasara.
Yaƙin neman
Shi kau mai girma Ahmad Bola Tinubu da ya zo da zai ba da mukaman shi, ba ma su kansu kaɗai ministan ba.
Ya faɗaɗa hannu.
Ya faɗaɗa hannu, ya taɓo ɓangarori da dama, ya tafi da 'yan siyasa, tsaffin gwamnoninmu da tsaffin sanatocinmu da dattawanmu na arewa, ya kuma tafi da technocrats, mutane masu ilimi waɗanda suka waye, suke da specialization akan abin da suke yi. Ya kuma ɗauko matasa waɗanda su ne ƙashin al'umma gobe, ya kuma ɗauko mata ya sa. To kaga ya taɓo ɓangarori da dama, so dole kaga canji saboda akwai ƙwarewa akan duk wani mukami da aka ba da.
To, amma duk gwamnatocinku ne dai guda biyun duka wanda kuma a bayan ma
To ai dama shi da kake gani rayuwa, kana fatan yau da abin da wannan ya zo ya yi, wani in ya zo ya fi shi.
wani kuma ya
Ai ba wai kawai a ta tsayawa wuri ɗaya ko kuma ana kwan gaba kwan baya ba. Fata muke shi kan shi mai girma shugaba Tinubu, duk abin da ya zo ya yi ya tafi, an gobe a ce wani zai samu kuma ya yi ko ya ma linka abin da ya yi. Ai fatan kenan da ake.
Gaskiya ne. To amma waɗannan mata da kika ce da matasa da aka sa, duk da dai na san shi Bola Ahmed Tinubu ya naɗa mata da yawa a mukaman nan, amma fa ba su kai adadin alkawarin da ya na a yaƙin neman zaɓensa cewa zai ba wa mata kashi 30. Ke a matsayinki ta mace, kin gamsu da waɗannan matan da aka zuba su?
Ai na ma ji daɗi da bakinka kace ya ba mata da yawa.
Amma ba su kai kashi 30.
To amma ba su kai ba. To ai amma ba a gama naɗe-naɗen ba. Kuma a yanzu hakan A yanzu hakan da aka yi naɗe-naɗen ka ce ya ba da da yawa.
Kina da yaƙinin za su kai kashi 30?
To ina ga kuma in ya gama naɗe-naɗen? Yanzu fa akwai ministoci, akwai advisors, akwai SA, akwai directors, akwai permanent secretaries, duk akwai fa mata. Sannan kuma ga na gaba da suke zuwa, akwai board members, akwai executive secretaries, akwai ga ambassadorial appointment ma shi ma da yake zuwa. Kuma shi ma muna kyautata dai yadda ya sa mata a nan, haka duk wasu sauran appointment da zai sa mata. Haka ga ai mu mata a wannan gwamnatin, alhamdulillah, an mana gata, an ɗaukaka mu, an maida mu 'ya'ya. Dama Baba Buhari da ya zo shi ya fara jawo mu, ya zamo da mu 'yan gida. To yanzu shi kuma mai girma shugaba Tinubu da ya zo sai ya maida mu 'ya'ya, ya mana gata.
To wancan shi Jonathan ya yi ministan man fetur, da Buhari ya zo ya yi ministar kuɗi. Amma duk da kike maganan mata mata ɗin, ai ba wani babban mukami da aka ba wata mace a gwamnatin, sai dai suna da yawa, za a iya cewa sun fi.
Ai wani lokacin aka haɗa yawan sai ya fi babba ɗaya ma.
Haka ne.
Ka gani.
Gaskiya ne. To amma akwai kamar misali tsohuwar shugabar mata ta jam'iyyar ku ta APC ɗin, Betta Edu, wanda aka bata ministry na ma'aikatar jin kai.
Jinƙai?
Wasu na ganin wannan ma'aikata ta yi mata yawa saboda shekarunta 34. Ke ya kike ganin, za ta iya riƙe wannan?
Ai shi jin kai bai Bai shafi shekaru ba.
Shafi shekaru?
Yaro ƙarami ma sai ka gan shi a cikin 'ya'yanka ma, in ka sa ka lura za ka gani wannan yafi wannan tausayi, wannan yafi wannan jin kai. To bare ita da ta shekara 30, bai mata yawa ba. Za ta iya.
Bai mata yawa ba.
In dai tana da jin kan a cikin ranta, tana son kuma ta yi ɗin, za ta iya yi.
To kin gamsu da kamar ga su wannan Hadiza Bala da ita an yi tunanin ma a bata minista daga Katsina. Kin san ke ma 'yar Katsina ce ta wani ɓangaren.
Ta wani ɓangaren ba.
To amma dai ga shi a madadinta an ba Hannatu Musawa da sauransu. Wannan dai duka watakila ku 'yan Katsina za ku fi jin daɗin, saboda ina gaba jihar da aka yi wa gata kaman Katsina.
Katsina.
Ɗaya minista, ɗaya kuma advisor, kusan shi ma mukamin ministan ne.
Ai, ministoci ma ai biyu gare mu.
A wai matan ma kaɗai.
Ok, wai su matan ma ba?
Matan, Matan kaɗai.
Haka ne. To ai shi rabo ne, kuma Hadiza Balan da Hannatu mu duk wurin mu abu ɗaya ne. Duk suna da nasu nagartai da ƙwarewarsu. To amma kuma ka san abu inda rabo.
Ba yadda za a yi, tunda ba dukansu biyun za a ba ba, dole dai ɗaya za a ba.
Gaskiya ne.
To wanda rabon shi ya rantse shi aka ba.
To kina da tabbacin yanzu kafin gwamnatin nan ta ƙare a shekaru 4n nan da aka sa gaba, za a iya cika adadin kashi 30 ɗin nan cikin 100 na mukamai a ba mata?
Insha Allah, ƙwarai sosai ma kuwa.
To lokaci alkali, za mu jira mu gani. Masu kallon mu, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Muna dai tattaunawa ne da ita wannan matashiyar 'yar siyasa, kuma kun ji kamun ludayinta dai akan waɗannan kwanaki 100 na shugaba Tinubu akan mulki, wato Honorable Maishat Ribadu. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci shirin zai dora. Kada ku nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan dawa, ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma muna tattaunawa ne da matashiyar 'yar siyasa Honorable Maisha Ribadu, wacce take mana fashin baki da kuma warware zare da abawa akan mukamai da kuma yanayin tsare-tsaren gwamnatin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. To Honorable Maishat, barkamu da dawa.
Barka dai, Hajji Umar.
To akwai batutuwa da yawa da ya kamata mu duba akan wannan kwanaki 100 ɗin. Yanzu ma'ana kin gamsu da yawan, ko da yake kin ce kin gamsu da mata da aka ba, kuma kafin shekaru 4 da za a kammala wannan mulki za su iya, mata za ku iya kai kashi 30 a cikin 100, duk da dai ban ga sunanki ba a cikin
A kasan abin rabo ne kuma lokaci ne. Kuma muna sa rabo kuma da sa tsammani in Allah ya da rabo mu sai ka ga mun samu. Muna zaune sai a kira.
To haka ne, to Allah ya sa da rabo din.
Amin ya rabbi.
To me zaki ce akan waɗannan ministoci biyu da aka sake karawa? Ana ta ƙara ministoci ba dama ana maganar fa 48 ɗin ma da shi shugaba Tinubu ya ayyana tun da farko, da ba a aka jingine ma uku daga ciki. Ba wani shugaban ƙasan da ya taɓa yin ministoci 48 sai shi. Gashi yanzu ya cike ma za su zama 50 idan an tantance Malam Nasir El Rufa'i ko an kawo madadinsa. Akwai Sani Ɗanladi na jihar Taraba, akwai ita wannan ta jihar Delta. A waɗannan ministoci guda biyu yanzu da aka aika da sunayensu, dukansu ga sunan matasa ne, kuma ana ga dukansu ma Yarbawa ne, kuma a ma'aikata ɗaya. Wannan ma adalci ne ko me zaki ce dai akan waɗannan?
A to ai abin da zaka duba tun farko ma ka gani, shin ministry din ma wani ministry ne ake ƙoƙarin a tantance su a kai su?
Na matasa.
To ministry ne na matasa da sport. Duk kusan dai harkar da duk dai ta matasa ce.
Amma sai Yarbawa kaɗai za su ne matasa?
To su ne rabon su ya ba da.
Dama Dama su so Allah ya zaɓa, amma shi ya zaɓe su ba kafin a je ga Allah ya zaɓa.
Kana da ja? Shi ya isa zaɓe su in Allah bai kaddara ba.
To lallai wannan babbar muhawara ce. Dama shugaban matasa na jam'iyyar ma Bayarbe ne, dan jihar Kwara. An sake ɗauko wannan minista na matasa daga Kwara, daga ita babbar ministar daga jihar Kwara, Shi ma wancan Bayarbe ne.
Ɗauko Daga jihar Kwara.
To amma ana ta korafi akan cewa bai kamata a ba mace ministar matasa ba, domin ita ce karo na farko da aka ba.
Ai ba wani abu bane, it's normal. Dama shi an ce appointment din Minister of Youth aka ce ko? Kuma shi youth Ya ƙunshi mace, ya ƙunshi namiji.
Ya ƙunshi namiji, eh.
Ba a ce youth yana nufin namiji ba, ba a ce youth yana nufin mace ba.
Yana nufin mace
To tun da kawo appointment ne na matasa, kuma matasan nan maza ne da mata, za a iya ɗaukan mace a bata.
To amma me yasa a da ba a taɓa yin haka ba?
Ito ai a da da ba a taɓa yin haka ba, in ka lura, gwamnatin sai a yi siyasa, a yi gwamnati a gama, ba za ka ji ma an ce mace wance ko mace kaza ita ce kaza. Duk wani parastatal ba za ka ji mace a ciki ba. Su Gambo su Sawaba duk ba agitating inda suka yi ta yi ba kenan, suna ta korafe korafe a samu a riƙa dan sa mata. To aje aje har yana akwai fa zamanin da aka yi commissioner of women affairs, aka ɗauko namiji aka sa, saboda an raina ƙwazon mu da ƙoƙarin mu. To yanzu kuma mun samu gwamnati da ta san darajar mu da mutuncin mu, take ganin ƙwazon mu da ƙoƙarin mu, tana samu. To ba wani laifi ba ne, ba wani aibu ba ne, ai dama haka ya kamata. Me women in politics din, mata su fito su yi siyasa kuma a fanshe su, a ba su reward ɗinsu. To kuma yanzu shine ake ƙoƙarin yi, kuma hakan da ake yi shi zai sa mata da ke cikin siyasa har su jawo wasu matan a ƙasansu, ko kuma wasu matan su kansu ra'ayin kansu kaga sun shiga.
Gaskiya ne.
To ka gani.
To mu kalli waɗannan naɗe-naɗen. Har yanzu zan ce akwai wasu ministocin da suka ja hankalinki cikin waɗannan ministoci, ko ta fuskar aiki, ko wanda kila iyayen gida ne, ko wanda hankalinki jininku ya haɗu. Waɗannan ministoci ne dai a taƙaice za a ci ke kin fi?
To akwai ministoci haziƙai sosai da yawa, amma dai ni akwai minista guda ɗaya da ka ce biyu za a ka zan baka biyu, amma ni ɗaya ne da nake da shi wanda tamkar ne da
To. Da babu da goma.
To akwai kaga ministan kuɗi, shi ma minista ne da aka kawo shi bisa sanin aikinsa kafin ma ya zama ministan kuɗi.
Ya yi kwamishinan kuɗi Ba ai Jiha jiha ba ƙasa ba.
Yanzu nan ya yi kwamishinan kuɗi a can. Ai to tsamana ai ita Juma'a da za ta kyau daga Laraba. Can da ya je din da fa ya je, kuɗaɗen shiga da ke wurin miliyan 800 ne. Kafin ya bar wurin ana magana ta biliyan 25 kowane wata. To ai kaga san abin da yake.
Gaskiya ne.
Wancan ɓangaren kudu kenan. In ka dawo nan arewa inda na sani na fi wayo, akwai minista ɗaya dattijo da aka yi wanda yake da dattaku da haƙuri da kuma sanin makama aiki.
To wane ne wannan minista?
Na faɗa kai ma sai ka shaida, kowa ya sani, ba wa abu ne da ni kaɗai na sani ba, abu ne da yake a zahiri a bayyane.
To wane minista ne? Na wani minista ne?
In ana maganar ministoci aka ce Honorable Minister of Housing and Urban Development, wato mai girma Architect Ahmed Musa Dangiwa.
Urban Development.
To To Katsina kenan ai, akwai wanda zai bar gida ne?
Katsinar da kika koma To amma ana ganin wannan ma'aikatar kamar ba wata ma'aikata ba ce da take jan hankali. Kawai ministan ministan gidaje da raya birane.
Ai Ai saboda an barta ta dakushe, ba wani motsi na kirki da ake, amma ai ma'aikata ce sosai kuma mai muhimmanci. In dare yayi ana ruwa, ka kaddara da ba ka da ɗaki ko wurin da kake zaune, ko kuma ka kaddara kana tunanin wani can wanda bai da ɗaki, ya za ka ji a ranka? To ka ga gidaje da raya birane abu ne mai matuƙar amfani da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam.
Ba daɗi. To ai tuni aka daina gine-ginen gidajen, kina ga yanzu haka za a iya farfado da wannan gine-gine kusan?
Yo. Ai in ka bi tarihin shi honorable minister na gidaje, shekaru 30 ya kusan rabin rayuwar shi ma duka zaka ce a harkar gine-gine ya yi su.
Oh, dama ki ce an ajiye ƙwarya ce a mazauninta.
A harkar gine-gine ya yi su. To kaga wanda kawai shekaru 30 yana gine-gine, za a iya cewa ma shi ya raya birane ma, ya riga already har raya biranen ma already yana kan layi.
Kafin ma a naɗa shi.
To kafin ma a naɗa shin, saboda ai shekara 30 ba kaɗan ba ne. Ne aka cire shekara 30 ma a shekaru na nawa suka rage? To ka gani, so aka zo kuma kafin nan ya kuma nuna aiki da nagarta da ƙwarewa bayan wancan aikin da yake na gine-gine, saboda a gwamnatin Baba Buhari ya yi shekara 5 yana riƙe da Federal Mortgage Bank.
Gaskiya ne.
A shekaru 5 ɗin nan, in za ka duba ka ga abubuwan da ya yi, kaga na farko da ya je, ya samar da kuɗaɗe masu NHS, NHA. To Yawa, ya samar da kuɗaɗe masu naira biliyan 279 a shekara 5 kaɗai masu albarka da ya yi.
NHA.
Abin da zai baka mamaki shine ita kanta bankin, tun da aka kafa ta, a shekaru 25 da suka yi kafin shi ya zo, naira biliyan 232 suka aji a shekaru 25.
Har kin bi wannan diddigin?
A'a, a bayyane yake. Sannan kuma ya samar da gidaje 6,000 wanda darajarsu ta kai naira biliyan 175. Sannan kuma gidajen suka zama accessible to su ma'aikatan gwamnati da ma waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba. Sannan ma'aikacin gwamnati zai riƙa biya ne da kaɗan da kaɗan har zuwa lokacin da zai yi ritaya. Duk cikin tsarin sani da ƙwarewar shi a cikin aikin.
Gaskiya ne.
To kaga ai ya san abin da yake.
Ya kwatanta.
Ya kwatanta kuma. Sannan da ya zo kuma ya maida masu NHS ɗin naira biliyan 40 a cikin wannan shekaru 5 da ya yi masu albarka. Wanda abin da zai burge ka kuma ya ƙara sa ka cikin mamaki shine a shekara 25 da bankin ta yi kafin ya zo, naira biliyan 10 kaɗai suka maida. To ka gani?
Sai dai a tuhumi waɗansu, amma ba Shi ba.
Ba shi ba. Ya nuna nagarta, ya nuna adalci, ya nuna ƙwarewa, sannan ya kawo tsare-tsaren da kowa zai iya samun gida cikin sauƙi inda yana so. Saboda su kansu percentage na karɓar gidan sai da ya rage su. Daga da za ka ba da kashi 30%, to sai maida shi za ka ba da kashi 5%.
Haka ne.
To ka gani, ai sauƙi ne sosai.
An samu sauƙi.
To gama wanda yake buƙata abin da bai kai miliyan 5 ba, an ce kai ya ba da ko sisi, kawai ɗauka zai yi. Har aka zo ma akwai matakin da aka kai ma in kana buƙatar gidan kuma baya da za a kai, sai a baka gidan kana biyan shi kamar haya har ka je ka gama biyan kuɗin gidan.
Haka ne.
To ai kaga akwai ƙwarewa, akwai hikima da kuma wayewa akan harkar da yake yi.
Har ma ai da kishin ƙasa.
Da kishin ƙasa da ta al'ummar kanta.
Ƙwarai. To amma wasu na ganin kila rabonsa ya rantse ne a wannan mukami na minista, kasancewar mai gidansa tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari bai nemi
Ito ban ki ba, tun da Najeriya muke, komai na alfarma ne, duk abin da ka iya, duk abin da ka sani. Amma ni dai abin da na sani, ƙwazonsa kaɗai da jajircewarsa.
Ya ci a bashi.
Shi fa mataki na biyu yake takawa a wannan gwamnatin.
To, da
Shi ɗan siyasa ne, saboda shi ne DG campaign na Tinubu Dikko a Katsina.
A Katsina. Oh, to.
Jajircewar shi da haƙurin shi da mu'amalar shi da jama'a da yi har ta kai ga wannan nasarar da aka samu. Ya tsaya sosai. Duk wani wanda yake Katsina da wanda ya gani da wanda ya san sadda aka yi kamfen din ya san ya tsaya sosai. Kuma duk bakin wanda zaka ji ya buɗe, zaka ji an ce ma dan giwa, dan giwa ko DG DG. Duk wani abun da ake nema, DG kawai zaka ji ana cewa. To ka gani?
Amma wasu wanda suke wajen Katsina da yawa ba su san da shi ba.
To ai sace suna wajen Katsina, amma kuma in suna bibiya sun da a current abubuwan da akan abubuwan da ke tafiya a Najeriya, za su san wannan.
Gaskiya ne. To ina makomar siyasar mata kike gani a Najeriya, musamman kuna yawan korafi da cewa maza suna danne ku a musamman ma wajen takara, zaɓen fidda gwani da sauransu da sauransu. Akwai wani kin yi takarar 'yar majalisa ta tarayya daga jihar Adamawa. Menene kike ganin cikas dai, babban ƙalubale da mata ke fuskanta musamman a sha'anin?
Muna da manya-manyan ƙalubale, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma in ba har an zauna ko an samu haɗin kai da kuma Goyon baya ba, da wuya ƙalubalen a ce sun tafi gaba ɗaya.
Rashin kuɗi ne ko?
Kaga akwai na rashin kuɗi, akwai kuma na rashin ba da goyon baya ga su mazan. Wasu waye mazan? Dattawa da ke arewa.
Ba sa son ba mata goyon
Ba sa so a ce su ma suna yi, mu ma muna yi. Wanda kuma duk wanda ka gani matar shi tana mulkar shi, in ba dai mutum ne shi mai haƙuri, mai sanyin hali ba, shine zaka je ka tadda a gidan shi shi ke mulki saboda wannan sanyin halin nashi. Amma duk wanda kaga ya cika faɗi da isa da izza, wallahi ka je gidan shi ka gani, ce mashi ake zauna, kuma ya zauna.
A gida ma bai Amma duk da haka, to watakila ko wancan abin da suke hange ne yasa ba sa son matan su riƙe mukamai kar Kar zaman yayi yawa.
Me suke hange? Suke zaman? To in ma zaman bai yawa ba, ai su yanzu in mu ba su ba mu ba damai, su yanzu suna creating zama da yawa. Me yasa na ce maka suke creating zama da yawa? Su da suke da dama, ko in suka samu dama, ba su tuna matasanmu, waɗanda matasanmu kuma dole ya kamata a ce ana tuna su, ana sa su a wannan harkokin.
Matan za su iya ne?
In aka ba mata, mace ta reni ɗa, ta tayar da shi, ya tashi ya girma ya zama abin da ya zama, duka mata ne suka rene su. Duk mu muka rene su, muka ba su tarbiyya, suka zama mutanen da suka zama. To tun da har za mu iya ba su tarbiyya su zama abin da suka zama, za kuma mu iya jagoranta, tun da dai ba magana addini ake ba, magana ce ta siyasa da kuma ta sarrafa abin da ka iya.
Tunda ba jan sallah za
Ba jan sallah za mu yi ba. To za mu iya mulki.
To ina so ma in je jihar Adamawa, amma yanzu ga shari'ar da aka yanke jiya a jihar Kano. Ko da yake banda Kano din ma an yanke wata shari'ar a Bauchi, amma dai Kano din ta fi jan hankali. Ana ganin jam'iyyar APC tana ta karfa karfa, ta ƙwace siyasar, ta ƙwace gwamnatin Kano.
Hankali ba.
Ana ganin ma kuma kamar jihar Adamawa ma watakila Binanin nan dai hankali na son ita ake son a ta zama gwamna ɗin nan. Me zaki ce akan
Ita shari'a ka san abu ne a ju tana nan kamar mace mai ciki.
Ciki.
Sai an haihu, sai ta haifa, sannan ta tabbatar da abin da ke ciki.
Sai ta haifa
Sai dai kawai a yi ta hange-hange da kuma gane-gane, amma alkali ne kawai zai iya tabbatarwa da lokaci ga abin da zai faru. Amma dai a bisa ga yanayin yadda abubuwa suke tafiya, tana da hujjojinta da shaidu da wasu duk abubuwan da ya kamata a ce an gabatar a gaban alkali. To ina ganin in dai har ingancinsu ya inganta, to tabbas insha Allah za ta yi nasara a wannan.
To wannan kina ganin ba wai karfa karfa ce ta jam'iyyar ta jam'iyyar APC ba, don abin da Kanawa ke faɗa ke.
A ba maganan ba wani karfa karfa. To in karfa karfa ne, me ya faru a Zamfara? Me ya faru a Bauchi? Shi me yasa ba a ce an yi karfa karfa an ƙwace mana ba?
To da yake an ba su 'yan jam'iyyar PDP.
Oh, to shi yasa ba su ce an yi karfa karfa ba. To dama shi dan adam haka yake, duk inda ya mashi daɗi nan kawai yake gani.
To gaskiya ne. To a yanzu kamar ke, menene makomar siyasar ki? Misali yanzu a shekarar zaɓe ta gaba zaki sake takarar 'yan majalisar tarayya ko sanata zaki, ko ma ke ma gwamnan jihar Adamawa ko Katsina? Me yasa kike takara a Adamawa kuma kamar kin fi alfahari da Katsina, ga sunan ki ma kuma daga na Adamawa ne?
Eh, sunana daga na Adamawa Ribadu, saboda mahaifina ɗan can ne. Sannan kuma ina Katsina saboda mahaifiyata 'yar Katsina ce.
Katsina ce.
To amma maudu'in ma dai abin da ya sa ma dai aka ganni na je Katsina na dan musu kara a wannan kamfen ɗin.
Adamawa. Katsina,
To saboda rigima da aka yi ta yi, rigingimu na cikin gida. To mu 'yan ƙananan 'yan siyasa, in mun tsaya mun biye ma rigima, duk mu za a take, mu za mu wahala. Su suna sama abin su, ba ruwansu da kowa.
Idan manyan giwaye suna faɗa.
In giwa na faɗa ba da wuri, saboda me ake cewa ita ke shan wahala.
Ciya ne.
To shi yasa na tattara na yi Katsina.
To meye matakin ki a zaɓe na gaba? A Katsina zaki takara ko a Adamawa?
A ni ba zan yi takara a Katsina ba.
Sai dai a Adamawa.
Sai dai a Adamawa in ma ta kama zan yi kenan. Saboda yanzu ma wannan da na yi, izini aka bani da dama na yi. To in kuma har gaban shi ma na samu wannan izinin da damai, sai in yi, saboda ina da ra'ayin hakan kuma ina son hakan.
To me za ki ce wa mata 'yan uwanki ga lokaci na hararen mu, musamman wasu matan ana zargin kamar ma mu ɗauka ma matan a dunkule rashin sa jiki sosai wajen neman abin da kuke yi shi ke sa ake barin ku a baya, ko misali wasu ƙalubale da kika fara lissafawa. Akwai wani yunkuri da duk da dai magana addini da al'ada na wahalar da mata a ɓangaren arewacin Najeriya, menene kiran ki ga mata da masu wanda suka hana ruwa gudu ɗin, dattawan da kike magana?
To ga su mata, abin da zan ce masu, especially ma waɗanda yanzu suka samu dama suke kan wannan tafiye, ba wayansu ne ko dabararsu kaɗai ta kai su ga wannan tafiya ba, kuma ƙoƙarinsu ne ba ya kai su. Dama Allah ya ba su da kuma sun samu yanayi da lokaci akan haka. Su ma sai su duba su gani da ba su iso wurin ba, to me ya kamata su yi? Sai su ɗauko wasu matan da su ma suke wannan faɗi tashin a cikin siyasai, su jawo su, su sa su a jiki, a kuma yi ƙungiyoyi ƙungiyoyi wanda mata za su riƙa magana da murya ɗaya, a haɗa kai gaba ɗaya, ana tafiyan nan tare, a gudu tare, a tsira tare.
To su dattawan da ke
Su kuma dattawa, abin da zan ce, da Allah da Annabi su yi haƙuri haka nan su ƙyale mu. Wannan abin dai ba haramun ba ne, kuma zamani ne ya zo mana da haka. Sannan
Har mace ta yi gwamna ma duk
A'a, ni ban ce lallai sai mace ta yi. Kaga ni a karan kaina, kowace irin dama zan samu, kowane irin yanayi za a zo, ni baran tsaya gwamna ba. Amma in wani ya fito gwamna ya ce zai ɗauke ni deputy, zan bi shi. Haka kuma ko shugaban ƙasa ya fito ya ce zai tafi da ni vice president, zan iya bi shi.
Amma ba za ki fito takarar?
Amma wannan abu biyu ba zan fito ba, wannan kam.
To kina tsoron?
Ba tsoro ba ne, kawai dai ni na fi son tsaya a iyakata kawai.
Na'am, gaskiya ne. To Honorable Maishat Ribadu, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da kika mun ɗauko maganganu, gashi lokaci ya kawo mana.
Ya kawo.
To yanzu sai wataƙila idan shugaba Tinubu ya shekara ɗaya sai mu zo mu ga, tunda kin ce kwanaki 100 ba su kai a yanke masa hukunci ba.
A gaskiya kwanaki 100 a dai rayuwa ta ƙasa ba ta ɗan adam ba, ai da saura.
To za mu gayyace ki da ya shekara ɗaya kan mulki, sai mu ga ko wataƙila an dace ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Insha Allah za ma ta biya.
ko a'a. To da fatan Allah ya bai da ke gida lafiya.
To amin.
To masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, a nan za mu dasa aya shirin, wato lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki, ko ma in ce ya cika. A madadin ita bakuwar tamu, wato Honorable Maishat Ribadu, wato ko da yake cikakken sunanta Honorable Aisha Suleiman Yahaya, amma an fi saninta da Maishat Ribadu, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i. A madadin sauran injiniyoyinmu, musamman da waɗanda suka naɗi wannan shiri, Mr. Suleiman a Hassan wanda ya naɗi shirin, yayin da Mr. Emenu kuma ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen.